الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والوزن بالقسط فلا ظلم ولا يؤخذ عبد بسوى ما عمل. Muna karanta wannan littafi na Sullam al-Wusul, kuma wannan baiti na 199 shine baitin da muka karanta ƙarshen darasi da ya gabata. Yau muna Asabar, wanda yake daidai da 15 ga watan Sha'ban, shekara ta 1440, kuma ya dace da 20 ga watan huɗu, shekara ta 2019. Za mu yi darasi na 28. Mun tsaya inda malam yake bayani game da rukuni na biyar cikin arkanul iman, shine al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. Yayi bayanai da dama a baya, kuma ya zo a cikin abubuwan da suke suna lazamta cikin imani da ranar lahira. Ya ambaci wasu abubuwa, ya tsaya yana ambatan auna ayyukan bayi. Shine mala ya ce: wal waznu bil qisti fala zulmun wala. A ranar alkiyama za a yi awo bil qisti, da adalci, wala zulmun, fala zulmun, babu zalunci a wannan rana. Wala yu'khazu abdun bisiwa ma amila, kuma bawa ba za a kama shi ba sai kadai da abin da ya aikata. Abin da ya aikata shine za a yi masa hisabi a kai. Malam yana bayani game da cikin abubuwan da za su kasance ranar alkiyama, kuma ya gaya mana a ciki akwai auna ayyukan bayi. Shine ya ce wal waznu bil qisti, kuma awon nan za a yi shi da adalci kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani. Ya ce: al yawma tujza kullu nafsin ma bima kasabat la zulma al yawm. Allah ta'ala ya ce a wannan rana kowane rai za a yi mai sakayya da abin da ya aikata. La zulma al yawm, babu zalunci a wannan rana. Haka Allah ta'ala ya faɗa a wata aya ta Al'anbiya, ya ce ta Yasin, ya ce: fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. A wannan rana babu wanda za a zalunta, da abin da mutum ya aikata shi zai gani. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an. Za a aje ma'aunai a wannan rana ta alkiyama, babu wani rai da za a zalunta. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Allah ya ce ko da ƙwayar, misali aikin bawa kamar ƙwayar komayya ne, Allah ya ce za mu zo masa da wannan aiki, kuma za a yi masa hisabi a kai. Wa kafa bina hasibina. Allah ya ce mun ishi masu hisabi da bin diddigi da lissafi ga abin da mutum ya aikata. Saboda haka za a auna ayyukan bayi, kuma babu zalunci a wannan rana. Malik ya ce fa baina najin rajihun mizanuhu. A wannan rana akwai mutanen da najin za su tsira, rajihun mizanuhu. Wato cikin mutanen da za su tsira a wannan rana shine wanda ma'auninsa ya rinjaye, ma'auni na aikin alkhairi ya rinjaye. Wa maqrafin aw baqahu udwanuhu, da wani kuma wanda ya aikata sabon Allah, shi kuma udwanuhu, ƙetare iyakarsa, za a baqahu, za ta jefa shi cikin halaka. Wato a wannan rana wasu mutane za su samu tsira saboda ayyukansu na alkhairi ya rinjayi ayyukansu na asha. Amma akwai waɗanda kuma ayyukansu na sabo wanda yawa zai jefa su a cikin halaka. Shine faɗin malam: fa baina najin rajihun mizanuhu wa maqrafin aw bakahu udwanuhu. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani: wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimuna. A wannan rana Allah ya ce wal waznu yawma idhin al haqq, awo da za a yi awo ne na gaskiya. Saboda haka wanda mizanin abin, wato ma'auninsa ya rinjaye, faman sakulat mawazinuhu fa ulaika hum muflihuna, sun rabauta da samun babban rabo a wannan rana. Amma wanda mizaninsa ya yi ƙasa ƙasa, ma'ana aikin ashayirin jayi aiki na alkhairi, Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, Irin waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu saboda abin da suka aikata na zaluntar kai da suka aikata, suka zalunci kawunansu. Haka Allah ya faɗa a cikin wata aya: fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan aka busa ƙaho na tashin alkiyama, aka tsaida bayi a gaban Allah, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wata dangantaka a wannan rana tsakanin mutane wacce za ta yi mutum amfani, wala yatasaaluna, kuma babu wanda zai tambayi ina wane yake, ina wani yake, kowa ta kansa yake. Faman saqulat mawazinu, wanda ma'auninsa ya rinjaye, fa ulaika humul muflihun, su ne wanda za su samu babban rabo a wannan rana. Wa man khaffat mawazinu, wanda ma'auninsa yayi ƙasa ƙasa, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, su ne suka yi asarar kawunan su, fi jahannama khaliduna, za su dawwama a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To saboda haka ranar alkiyama za a yi awo, kuma wanda ma'auninsa aikin alkhairinsa ya rinjaye na sharri a ranar, Allah ya ce su ne masu rabauta a wannan rana. Kuma da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Qari'a, ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wanda ma'auninsa na aikin alkhairi ya rinjaye na sharri, to a wannan rana zai samu kansa cikin wata rayuwa radiya wacce za ta yarda da shi, zai yarda da ita, rayuwar da zai ji daɗi ya yarda da ita. Wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda ma'auninsa khaffat yayi ƙasa ƙasa, wato ayyukansa na asha suka rinjaye na alkhairi, sai ce fa ummuhu hawiya, makomarsa, mazaunarsa inda za a jefa shi ne wutar hawiya. Wa ma adraka ma hiya, mecece wutar hawiya ɗin nan, ka san mecece ita? Sai Allah ce narun hamiya, wuta ce mai tsananin kuna. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani game da ayyuka da za a auna, kuma ya ce duk wanda aikinsa na alkhairi ya rinjaye a ranar alkiyama shine wanda zai samu rabo, ya samu rayuwa a bar yadda. Amma wanda ma'auninsa na sharri, wato aikinsa na sharri a ma'aunin ya rinjaye na alkhairi, to wannan zai shiga cikin wuta wacce take mai tsananin kuna. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Kahfi yana cewa ulaika alladhina kafaru, abin nan, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an. Sai ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum, sai ce fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna. Wannan aya tana nuna cewa ranar alkiyama akwai waɗanda ba ma batun awo game da su, Allah ta'ala ba zai kalle su ba, Allah ta'ala ba zai kalle su ba tunda ba zo da aikin alkhairi ba. Dama ai ana aunawa ne ko a ga wanda zai yi rinjaye na aikin alheri ko kuma wanda yake akasin haka. Akwai wanda zai je alkiyama bai da aikin alheri ko ɗaya, a duniya bai aikin alheri ba, ko dai zanto ya yi kafirci, ya yi shirka da Allah, bai yi imani ba, bai yi tauhidi ba. Kaga dama wannan bai da aikin alheri, in ya je lahira me za a bashi? Bai yi wani aikin alheri ba, domin ba a karɓan aiki sai da me? Sai da tauhidi, sai da musulunci. To mutumin da ba musulmi ba ko ya aikin alkhairi, hadisi ya tabbata, iya duniya za a mai sakayya da alherinsa, in ya je lahira ba da aikin alheri a can. Wanda ya kuma yi shirka ya riya a cikin ayyukan shi ma dai wanda bai yi dan Allah ba, ba za a karɓa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. A duniya, tun a duniya aikin zai zamo kamar ƙura ce a bar kaɗewa, iska ta ɗebe, ma'ana aikin bai da nauyi, ya zamo ya bi iska. Haba'an mansuran, kamar iska ta ɗebi ƙura ta baza, ba abin da zai zauna bari har yayi nauyi tunda ba aikin. Haka kuma Allah ta'ala ya faɗa ya ce wallazina kafaru bi rabbihim a'maluhum, sai ce kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Aikin kaga waccan an faɗi kafirai cewa aikin su kasarabin biqi'a, kamar kawalwalliya ne, shine abin da in zafi yayi tsanani a nesa, in a cikin filin ƙasa ne inda babu shukoki babu ciyawa, in ka kalli nesa saboda rana sai ka ga kamar wani alamar ruwa-ruwa, wato za ga wani abu kamar ruwa daga nesa, amma kana ƙara gaba abin yana ƙara ɓacewa, kana ƙara gaba ba za a gan shi ba. To haka Allah ya ce su waɗanda suke sun yi kafirci, Allah ta'ala ba zai auna musu aiki ba, saboda ai ba su da awon. Ma'ana fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, in an zo awo za ya awo ne ga wanda yake da me, da abin da za a auna.
Shi ko wannan dukkan ayyukansa dama na sharri ne, babu na alkhairi. Saboda haka la yuj'al lahum qadran, ba su da wani matsayi da har ma za a kalle su a yi musu awo. Za a yi awo ranar alkiyama, akwai wanda in an zo awo din ba da abin da za a auna na alkhairi, bare har wani ya rinja wani, duk aikinsa na asha ne. Allah ya tsare mu. To saboda haka dai wannan malam yana mana magana cewa daga cikin abubuwan da zai gudana a ranar alkiyama akwai awo da za a yi. Ya zo a cikin hadisin Tirmizi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altu nabi sallallahu alaihi wasallam an yashfa'a li yawm alqiyama. Na tambayi manzon Allah, nace ya Rasulullah, ka roƙa min Allah in zamo cikin waɗanda zaka mun ceto ranar alkiyama. Faqala, sai ce ana fa'ilun insha Allah, zan roƙan maka Allah insha Allah. Qultu ya Rasulullah, fa aina atlubuk? Yace ya ma'aikin Allah, a kiyama a ina zan ganka, ina zan haɗu da kai, in na tashi nema a ina zan neme ka? Qala utlubni awwala ma tatlubni ala sirat, farkon inda zaka neme ni, ya ce ka neme ni a wajen sirati. Qultu fa in lam alqaka ala sirat, in ban gamu da kai a nan ba fa? Qala fatlubni inda al-mizan, ka gamu da ni a wajen awo, wajen inda ake awo. Qultu fa in lam alqaka inda al-mizan, in ban ganka ba fa a wajen awo? Qala fatlubni inda al-hawd, ka neme ni a wajen tabkina. Fa inni la ukhti'u hadhihi thalatha mawatin, ba za ka rasa ni ba ɗaya daga cikin waɗannan gurabe uku. Da inda aka ambata ɗin nan gurabe ne masu matsayi, wato masu girma, masu wahala. Saboda idan aka tsallake sirati, kai dai ka san adadin halittun Allah, bayan Allah ka san mutane nawa ne, ko babu iyaka. Ba zai a ce kuma duk za a tsallake sirati a lokaci ɗaya, kuma siratin nan kamar silin gashi yake, ya kake ji? Kai ka san wannan waje akwai tashin hankali, kuma akan wutar jahannama aka dora shi. To in an zo nan akwai rudani, akwai rikici da yawa. Saboda haka hankali zai tashi. Waje na biyu shine wajen awo, saboda wajen awo kowa so yake ya ga yaya abin zai kasance. Shi yasa ma aka ba mu labarin mutumin da wato kowa ya zai zira ido ya ga wani hali zai samu kansa a ciki, ta yaya za a bashi littafinsa, ta yaya za a yi wannan awo din. Shi yasa ma wanda ya yi nasara a wajen awo sai ya fita hayyacinsa saboda murna. Fa amma man utiya kitabu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulakin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Saboda an bashi littafin sa hannun dama, duk wanda ya gani ƙoƙari yake nuna bar duba littafi na, saboda waje ne tashin hankali. Mutumin da ya tsira a wajen to ba karamar nasara yayi ba. Sannan da kuma wajen shan ruwa a wajen tafkin Alkausara, alhaud, a lokacin da kishi ya kai gaya, mutum yana neman abin da zai sha wanda zai kashe kishi. To kaga ana cikin wani yanayi na wahala. Sannan za a zo wajen shan ruwan a hana wasu mutane sha, lalle ka san akwai tashin hankali a wajen. Ya ce ka neme ni a ɗaya daga cikin waɗannan gurabe guda uku, ba za ka rasa ni ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin hana. Sai dai kuma Imamu At-Tirmidhi yake ce hadha hadisun hasan, sai ce gharib. Na'am. To wannan abin da ya shafi awo kenan, abin da ya shafi auna ayyukan bayi. Maliki ta wal qawlu fil mawzuni ala thalathati awjuh. Malami sun yi magana awun nan da aka ambata a cikin Alqur'ani, shin me za a auna ne ka? Magana ta farko shine annahu al-a'mal nafsuha hiya allati tuzan, ayyukan bayi za a auna, shine abu na farko. Ayyukan bayi za a auna kamar yadda aka bayyana a cikin ayoyin da muka ambata. An ambaci awo, an ambaci awo, me za a auna? Wasu malamai suka ce ayyukan bayi za a auna akan mizani, akan ma'aunin. Wasu suka ce a'a, kai wakila innal mawzuna thawabul amali, a'a ladan ne ba aikin ba, ladan da aikin ya samar shi za a auna, kamar yadda Imamu At-Tirmizi ya faɗa a cikin hadisin Nawas ibn Sam'an, kamar yadda za mu karanta. Hadisi na farko da yake nuna cewa za a auna ayyukan ne kansu ko kuma ladan aikin shine hadisin Abi Huraira a cikin Bukhari da Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kalimatani habibatani ila rahmani, sai ce thaqilatani fil mizani, kuma ya ce khafifatani ala lisani saqilatani fil mizani. Akwai kalmomi guda biyu wanda suke masu wadda Allah ya fi so, masu sauƙi akan harshe, masu nauyi akan mizani.
Shine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan kalmomi guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, Allah yana son bawa ya faɗi wannan kalma. Sannan wannan kalma suna da sauƙin faɗi akan harshe. Sannan kuma a ranar alkiyama in aka ɗora su akan ma'auni suna da nauyi, domin an ce saqilatani fil mizan. Kenan idan mutum ya faɗe su, su za a ɗora akan ma'aunin, su za a ɗora akan ma'aunin. Haka hadisin ya nuna. An ce saqilatani fil mizan, su kalmomin ne aka ce suna da nauyi akan ma'aunin. Ko kuma a ce ladan aikin za a auna. Ya zo a cikin hadisin sa abin nan Nawas dan Sam'an yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa yu'ta bil qur'ani yawm al qiyamah wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi. Yu'ta bil qur'an, za a zo da littafin Allah alqur'ani ranar alkiyama da ma'abuta littafin da suke aiki da shi. Wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, da masu aiki da alqur'ani za a zo da su. Sai aka ce taqdumuhu suratul baqara wa ali al-imran wa ali Imran, wayanda za su yi jagora in qur'ani zai zo shine suratul baqara da Ali Imran, su ne jagorori da za su ja gaba. Sai ce wa daraba lahuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata amsal ma nasaituhunna. Manzo Allah ya buga misalin zuwa alqur'ani da kuma suratul baqara da Ali Imran suna jagoranci. Sai manzo Allah ya ce ka annahuma ghamamatani aw dhullatani saudawani bainahuma sharq. Kai ka ce ka annahuma ghamamatani, giragizai ne wato suka taho da suratul baqara da Ali Imran din, aw dhullatani, ko kuma wato wasu wato dhulla, wato wasu kamar lema, abin da ya lulluɓe, kamar dai girgizan da ya lulluɓe samaniya. Saudawa ne, baƙaƙe, ma'ana mai duhu yake nufi. Bainahuma sharq, tsakanin su akwai haske kamar hasken rana lokacin hantsi. Sharq ay daw wa nuru sharq wa huwa shams, kamar kai ka ce rana ta haska a lokacin hantsi. Aw ka annahuma firqani min tayrin sawaf, ko kuma kaga ya ce ka annahuma ghamamatani, abin da ya faɗa na farko kenan, sifa da ya siffanta su. Ko kuma ya ce dhullatani saudawani, biyu kenan. Sai na uku ya ce ka auka annahuma firqani min tayrin, kai ka ce ƙungiya ce, gungu na tsuntsaye da suka taru suka taho, in sun yi gungu sai yake cewa sawaf, kuma sun buɗe fuka-fukansu. Idan suka taho ya kake ganin daga nesa? Kamar wani wato wata lema, kamar wani wato wata shimfiɗa ta yi duhu, kamar haka za su taho. Ma'ana sun taho cikin kai ka ce wani girgije ne. Sai ya ce to hajjani an sahibihima, suna kafa hujja ga ma'abocinsu mai karanta alkur'ani da aiki ne, suna nema masa ceto. Bayan Imamu at-Tirmidhi ya kawo wannan hadisi, wa qala at-Tirmidhi rahimahullah ma'ana hadha al-hadith inda ahli al-ilmi, ya ce wannan abin da hadisin ne yake nufi a wajen malamai, annahu yaji'u thawabu qira'atihi, ladan ne zai zo da wannan siffa din, ladan karanta waɗannan surorin. Kaza fassara ba'd ahli al-ilmi hadha al-hadith, inji Imamu at-Tirmidhi. Haka wasu malamai suka fassara wannan hadisi. Wa ma yashbahu hadha min al-ahadith annahu yaji'u thawabu qira'ati al-Qur'an, ladan karatun ne zai taho a wannan sifa din da aka ambata. Sai ya ce hadisi nan da muka karanta na baya na Nawas ya nuna haka, domin ya ce wa fi hadisi an-Nawas ibn Sam'ana an an-nabiy alaihi salatu wassalam ma yadullu ala ma fassaru idh qala alaihi salatu wassalam wa alihi alladhina ya'maluna bihi fi dunya. Za a taho da ƙur'anin da masu aiki da shi za su taho, wato su tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka magana ta farko, awo da za a yi ranar alkiyama shine za a auna imma ayyukan kansu, imma ladan me ayyuka. Yace wal qawlu bi anna al a'mal hiya dhatuha allati tuzan dhakarahu al Baghawi an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Imam al Baghawi ya ce wannan shine abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, cewa za a auna aikin bawa ranar alkiyama, aikin kansa. Wannan ra'ayi ne na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Alqawlu Thani, magana ta bi abin da za a auna, anna sahaif al-a'mali hiya allati tuzan, littafin bawa za a auna da yake kunshe da me?
Da aikin bawa din, da aikin bawa din wanda ake rubuta ayyukan bawa na asha da na me da na alkhairi. Yace wa dullu lidhalika ma rawa al-imam Ahmad an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Abin da yake nuna wannan shine hadisin Abdullah dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla yastakhlisu rajulan min ummati. Allah ta'ala zai fitar da wani bawa, zai tsame ya fito da wani bawa ranar alkiyama a cikin wannan al'umma, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala ru'usil khalaiq yawm alqiyama, a gaban dukkan halittun Allah ranar alkiyama. Fayunsharu lahu 99 sijillan, a baje masa littafi sijil 99, kullu sijillin maddul basar, kowane littafi iya ganin ka tsawon littafin abin da aka rubuta, za a baje, za a buɗe shi, a shimfiɗe shi. Sun mai kolo, sannan a baje wannan littattafai na ayyuka 99, duk cike ke da aikin bawa, iya ganin ƙarshen ganin ka ba za ka hango ƙarshen littafin ba saboda yawan abin da ke aka rubuta. Sun mai kolo, a ce da bawan, a tunkiru min hadha shay'an, wannan abin da aka na littafin naka me za ka ce? Kana musawa baka yi ba? A zalamaka katabati, mala'ikuna masu rubutu sun zalunce ka, abin suka rubuta ba haka ba ne. Alhafizuna qala la ya rab, ya ce a ya Ubangiji. Qala, sai Allah ya ce da wannan bawa, yayi ikirari ko, sai ya ce afalaka uzrun aw hasana, kana da abin da zaka ce ko kana da wani aikin alkhairi da za a auna da wannan da littattafan nan? Qala fa buhita ar-rajul, sai mutumin yayi shiru, bakinsa ya katse, ba abin da zai iya cewa. To me zai ce? Littafi ne fa a lahira za a baje iya ƙarshen ganin ka 99, ba ka ƙure masa gani, kuma duk aikin bawan ne, kuma duk asha ne a cikinsa. To me za a kawo kuma akasin wannan? Inda akwai na alherin ai shi ma da an baje. Fa yaqulu rajul la ya rab, sai ce ya Ubangiji ban da uzuri, ban da abin da zan ce. Fa yaqulu bala, sai a ce a'a dakata, inna laka indana hasana wahida la zulma alayka al-yawm, kana da wani aiki guda ɗaya na ƙwarai, yau ba za a zalunce ka ba. Fa yukhraj lahu bitaqa, a fitar da wani dan kati, fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, abin da yake rubuce a katin ke. Fa yaqulu, sai a ce ahdiruhu, a kawo wannan littattafan a auna, a kawo wannan katin a auna. Littattafan asha guda 99 iya ganin ka, aikin alheri kuma dan kati guda ɗaya a rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah a kansa. Fa yaqulu ya rab, bawon ya ce ya Allah, ma hadhihi albitaka ma hadhihi sijillat, wannan dan abin nan kati me zai yi game da in an kwatanta da waɗannan littattafai cike da aikin asha? Fa yaqulu innaka la tuzlam, yau ba zalunci gare ka. Qala fatudau sijillat fi kiffa, ya ce sai a dora wannan littattafai a hannun tafin mizani guda ɗaya, wal bitaka fi kiffa, wannan katin a ɗaya hannun na tafin mizani. Qala fatashat sijillat, sai wannan katin ya rinjayi waɗannan littattafai masu nauyin, wa thaqulatil bitaqa, wannan katin sai yi nauyi a kansu. Qala, ya ce wala yathqulu shay ma'a Bismillahir rahmanir rahim, babu abin da zai rinjayi sunan Allah, babu shi. Inda akwai sunan Allah to dukkan komin yawan a sha sunan Allah sai ya rinjaye shi za a auna. Ka gana hadisin Tirmizi ya nuna cewa hadisul bitaqa za a auna me littattafai na aikin bawa, tunda gashi an ce za a auna littafi, ga sunan an ambace su da kuma dan kati guda ɗaya za a auna su. Kaga na biyu kenan ya nuna akwai awon me littattafai. Sai abu na uku, annal mawzun huwa al-amilu nafsu, cewa za a auna shi kanshi mai aikin, shi ma za a auna shi ranar alkiyama. Me ya tabbacin wannan? Yace wa yadullu lidhalika ma rawa al-imam Ahmad an Ali radiyallahu anhu, hadisin Imam Ahmad daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, anna ibn Mas'ud radiyallahu anhu sayyid shajara tajtani yajtani al-kabath. Wata rana an fita gefen gari, sai Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud afwan, sai ya hau wata bishiya yana ƙoƙarin ya ciro ainihin dan itace. Faja'ala an-nas ya'jabuna min diqqati saqai. To yana da siriri ne Abdullahi dan Mas'ud, bai da jiki, siriri ne matuka. Da suka ga ya hau iska ta kada, sai ga ainihin ƙwaurinsa ya fito, sai suka yi dariya, mutane suka yi dariya, suka ce kai wannan lalle kai ko siriri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ga abin da suka yi, faqala, sai yake cewa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa Allah ta'ala, huma fil mizani athqalu min Uhud. Wannan kafar da kuka rena ko yanta siriri, a ranar kiyama an auna ta, ta fi dutsen Uhud girma da nauyi, nauyinta Ya bi dutsen Uhud. Ai ba wai sirrinta ba ne, abin da ke cikin abin ne, tunda da imani da abin nan aiki na ƙwarai ko ai ba magana sirrinta a ranar alkiyama. Kaga ya nuna za a dora shi a me, amma wani nauyinsa kuwa ya fi dutsen Uhudu, ya fi dutsen Uhudu nauyi, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Huraira a littafin Sahih al-Bukhari, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu la ya'ti ar-rajulu al-azim as-samin yawm al-qiyamah. Ranar alkiyama in an zo au za a zo da mutumin da yake mai girman jiki, mai kiba, la yazinu inda Allah janaha ba'udha. Amma in an dora shi a ma'auni ranar alkiyama, da yake kafiri ne, bai da aikin alheri, bai wuce fuffuken sauro ba, bal fuffuken sauro ya fi shi nauyi a ranar alkiyama an dora shi a ma'auni. Wa qala iqra'u, sai yake cewa in kun ga dama ku karanta, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Ba su da wani wazan, ba su da matsayi, ba su da abin da za a ma kalla a ce sun kai a auna su ma. Yani la nuqimu lahum qadaran yawm al-qiyamah, ba su da kima, ba su da wani wato qadar a ranar alkiyama. Ko an dora su a ma'aunin, kato ne kan shi kamar zai taɓo sama, ga ƙiba ga abin nan, amma an dora shi kai ka ce ko fufuken sauro ya fi shi nauyi. Saboda ai nauyin ba jikin ba ne, a aikin ne, imanin ne, shi ne yake nauyi. Saboda haka kaga wannan ya nuna za a auna me, za a auna mutane ranar alkiyama. Sai Allah ya masa rahama Hafiz al-Hakami yake cewa qultu wallazi ustudhira min an-nusus, in mun kalli waɗannan nasoshi da aka ambata, wallahu alam, Allah shine masani, anna al-amila wa amalahu wa sahifata amali kullu dhalika yuzanu. Dukkan waɗannan abubuwa guda uku za a auna su ranar alkiyama. A auna aikin bawa ɗin kansa ko ladan aikin, a auna littafin aikin, a auna shi kanshi mai aikin. Duk hadisi ya tabbata za a auna su. To kaga ashe da aiki ja kenan ko? An zo awon nan kuma sai abin da hali yayi, kafin a ce an auna kaza, an auna kaza, an auna kaza, an auna kaza. Shi yasa ranar alkiyama zango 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 ne, mataki mataki. Allah kaɗai ya san iya tsayin zamanin da za a ɗauka kafin a gama tsatsallake, har kuma dai a gama abin da za a gama. Kowane in ka kalli yawan bayin Allah da aikin da za, abubuwan da zai gudana, ai kai ka san ko ranar alkiyama akwai jan aiki, sai abin da hali yayi. Allah ya mana afuwa. Malam yayi bayani game da awu wanda yana cikin abubuwan da za su gudana a ranar alkiyama. Sannan sai ya kawo abin da ya shafi abin nan sirati, tsallake sirati, wanda shi ma muka ce mataki ne cikin matakai da za a tsallake a ranar alkiyama. Malam ya ce wa yunsabul jisru bi lamtira'i, za a kafa aljisr, ita ce gada, ba tare da kokonto ba, domin ya tabbata a cikin Alkur'ani da Sunna Allah ya ambaci sirati, kama ata fi muhkamil anba'i, kama yadda ya zo a cikin muhkamul anba, wato shine wato Alkur'ani da Sunna. Yajuzuhunna su ala ahwali, mutane za su tsallake sirati ala ahwal, a bisa hali daban-daban, yanayi daban-daban, bi qadri kasbihim min al-a'mali, gwargwadon abin da suka aikata na aiki. Fa baina mujtazin ila aljinani, zaka samu mutumin da zai tsallake mujtaz, ya tsallake zuwa gidan aljanna, wa musrifin yukabbu fin nirani, da wanda ya cuci kansa, ya zalunci kansa, ya aikata laifi, wanda wutar jahannama zai fada cikinta, domin siratin akan wutar jahannama aka dora. Saboda haka malam ya ambaci wannan yana daga cikin zango da za a ratsa a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana tsallake wannan guri. Za a kafa wannan sirati, sannan mutane za su ƙetare shi kamar yadda ya zo a cikin muhkamul anba, a cikin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mutane ya ce za su tsallake shi ala ahwal, a matakai daban-daban, bi qadri kasbi min al'amali, gwargwadon ayyukansu, gwargwadon ayyukansu. Wa bayna mujtazin ila aljinani, wani zai tsallake ya tafi aljanna, ko da dai da ƙyar ne dai, almuhim a dai tsallaken. Sannan kuma wa musrifin, da wanda ya israfi, ya cuci kansa, ya aikata laifi, shi kuwa yukabbu fin nirani, za a kifa shi a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan a cikin Alkur'ani cewa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai yayi me wariduha, Sai ya ratsa ta. Suka ce al-wurud nan, wasu suka ce ad-dukhul ko kuma al-murur. Ad-dukhul shine shiga, ko al-murur ƙetarewa, wucewa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya hukunta wannan, ba makawa sai ya faru. Yace thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu ƙetarar da, mu tsallakar da, mu tseratar da masu imani. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiyan, mu ƙyale azzalimai a gugurfane a gidan wutar jahannam. Allah ta'ala ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Sai ce dhalika huwa al-fawz al-azim. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu انظرونا naqtabis min nur qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Malamai suka ce wasu suka ce wannan tana magana ne akan wannan inda za a zo ƙetarewa, inda za a zo ƙetarewa ana tafe ranar alkiyama, aikin kashi zai ma haske, domin a ranar ba wata ba rana, Allah ya tafiyar da su. Iza shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, babu rana ba wata, ba rana ba wata, ba taurari, ba haske, kuma ba irin wannan duniyar bace, a wani waje ne daban, ana tafiya cikin duhuwa. Abin da zai ma haske shine aikinka. In kana da aiki, gwargwadon aiki gwargwadon abin da zai haska ma. Munafukai tunda ba su da aiki na ƙwarai a duniya, sun yi munafurci, sun ɓoye kafirci, sun bayyana cewa sun imani, an tafi lahira sai su ga mummunai da haske, sai su raɓe su, suna ƙoƙarin in za a je inda za a tsallake su bi bayan su su samu su tsallake. Suna tafe sai a yi mai, sai a ɗauke musu wannan haske ɗin. In an sanya wannan shamaki tsakanin da mummunai, za su ce alam nakum ma'akum, suna gaya mummunai ku jira mu, ba tare muke a duniya ba, ku jira mu kada ku wuce mu. Za su wuce a sanya shamaki tsakaninsu, sai a ce qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. A ce to ai ba a can baya aka samu hasken, ku koma baya can ku dosano inda aka samu hasken. Ashe ana yi musu shagube ne, ana nufin ku koma duniya. Ai a duniya aka yi aikin, shine yanzu aka zo da hasken nan. In sun waiga baya kamar za su sun ɗauka ana nufin baya nan, ashe abin da suka yi a duniya ne aka yi musu a lahira. Allahu yastazi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim. Abin da suka yi na izgili a duniya, in sun zo suna nuna mutane mun yi imani, suna yi mutane izgili, in sun ja baya ce kai da Allah ku ƙyale waɗannan mutanen kaza kaza. A lahira sai a yi musu irin wannan su. Ku koma baya, suna nufin baya kamar inda ka baro nan kusa baya, ashe ana nufin duniya, alhali duniya kuma ta riga ya tami, ta watse babu ita. Suna waigawa baya, fa duriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fi rahma wa zahiru min qiblihi al'azab. Can rahamar aka nufa, can kuma azaba ne baya. Saboda haka ba inda za su, suna juyawa ga shamaki ba haske cikin duhu. Su ne waɗanda za su fada cikin wannan wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Shi yasa za a ce a ranar fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru, da munafikai da kafirai ba abin da za su fanshi kansu su a ranar alkiyama. Dama an je lahirar da za a je da wani abin duniya ne wanda za a yi fansa, ai ba dinari wala dirhami a lahira, ba wani abin haka tsurarka za ka tafi. Don abin da ka aje a duniya anan za ka bar shi ka tafi can empty. Saboda haka aikin ka za ka tafi da shi. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yace faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wa in minkum illa wariduha, ba wani cikin ku face sai yayi wurudi. Wariduha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara yace yaridun nasu kulluhum, mutane za su ratsa wutar jahannama dukkaninsu, thumma yusdiruna anha bi amalihim, sannan za su fita daga cikinta gwargwadon ayyukansu. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi shi ma. Ibn Abi Hatim ya rawaito yana cewa amma mawqufan akan Abdullahi dan Mas'ud, yana cewa yaridun nasu jami'an sirat, mutane duk za su ratsa sirati suna ƙoƙarin tsallakewa. Wa wuruduhum qiyamuhum hawla nari, ma'anan wurud anan malamai suka ce me ake cewa illa wariduha, wasu suka ce illa al-wurud yani dukhul, Kowa sai ya shiga wutar jahannama, kowaye aikinsa shi zai yi mai ya fitar da shi, tunda ita ta nan za a ratsa, ta nan za a wuce kafin a tsallaka a tafi. Wanda zai shiga aljanna ya shiga, sai ya bi ta kan wannan. Wasu suka ce a wurud ma'ana murur, ratse a tsallake. In ka tsallake ai dole dai ta cikin ta ɗin ka wuce, tun daga ta a ƙasa, sama kuma siratsi ne kaɗai tsakanin ga wuta ga kuma aljanna a can tsallake. Shi ne yake cewa wurud bi ma'ana wato inda za a zo a tsaya a bakin wuta ana tsallakawa akan siratsi inda za a tsallake. Shine hadisi yake cewa cikin mutane ya ce thumma yuzdiruna ala sirati, mutane za su ƙetare sirati bi amalihim, gurgurdan ayyukansu. Fa minhum man yamurru mithla al-barqi, wani in ya zo wuciya saboda mai aiki ne na alkhairi, ma'ana ayyukan alheri, ayyuka na ma'ana ƙwarai, zai tsallake sirati kamar walƙiya haka kawai, kiftawar ido ya tsallake, yana zuwa kawai yana wucewa haka zai tsallake. Wa minhum man yamurru misla ar-rih, wani zai wuce kamar yadda iska take kadawa ta wuce. Wa minhum man yamurru misla at-tayr, wani kamar tsuntsu yadda yake ainihin tafiya a sama. Wa minhum man yamurru ka ajwadil khayl, wani zai wuce kamar doki ingarma da yake da tsananin gudu. Wa minhum man yamurru ka ajwadil ibil, wani kamar raƙumi mai tsananin gudu. Wa minhum man yamurru ka adwar rajul, wani zai wuce kamar mutumin da yake maguji a ƙasa da ƙafafunsa, wanda ya iya gudu ya tsallake a guje. Ya ce hatta inna akhirahum, ƙarshen wanda zai wuce ya murru marran, ya ce rajulun nuruhu ala mawdi ibhami qadamaihi yamurru fa yatakafa bihi sirat wa sirat tahdun mazilla alaihi hasakun ka hasakil qatad hafatahu mala'ika ma'ahum kalalib min nar yakhtifuna biha an-nas. Zai zo yana jan ciki da ƙyar zai wuce, domin aikinsa bai wuce kama haske akan ɗan yatsa ba. Aikinsa bai da aiki na ƙwarai illa ƙanƙani. Ya ce rajulun nuruhu ala mawdi ibhami, bai wuce hasken abin nan ba, haka hasken ya aikinsa kenan, yana jan ciki da ƙyar zai wuce siratsi. Kuma kar ka manta siratsin nan mala'iku ne a gefensa, mafita da matsallaka ko ina ga mala'iku a tsaitsaye. Sannan kuma kar ka manta wutar jahannama za a tsallake. Sannan kar ka manta kuma a cikin wutar ya zo a cikin hadisi akwai wasu ƙugiya da suke tafo azzalumai daga sama, ya zo wucewa ana jan shi yana faɗa wuta, haka za a wuce. Saboda haka waje ne wanda yake da wuyar sha'ani. Wasu Ibn Jarir ya rawaito faɗin Allah ta'ala wa inkum illa wariduha, yake cewa as-sirat ala jahannama misla hajji sayf, ya ce shi sirati akan wutar jahannama kamar kaifin takobi ne, kamar kaifin takobi ne. Idan takobi mai tsananin kaifi ya kaga ya abin nan, in ka kalle gefen nashi, gefen shi inda yake mai kaifin, ya ka gani yana kyalle tsananin yadda yake da kaifi. Fa yamurru tabaqa al-ula kal-barq wa thaniya kar-rih wa thalitha ka ajwad al-khayl wa rabi'a ka ajwad al-baha'im thumma yamurruna wal mala'ika yaquluna allahumma sallim sallim. Mutane na wuce, mala'iku suna cewa allahumma sallim sallim, Allah ka amintar ya Allah ka amintar. Masu imani suna wucewa, haka za a ƙetare. To alwurud a nan yana nufi ƙetare ainihin siratsi, kuma ba za a ƙetare ba ai sai an bi ta kan wutar, kuma an bi ta kai kama an shiga ne ai. Allah ya ƙetarar da ya tseratar da masu imani, thumma najji alladhina taqaw, masu taqawa masu imani Allah ya ƙetarar da su. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiyan, azzalimai kuma a ƙyale su a cikin wutar jahannama a gugurfa ne. Saboda haka ne wanda yake nuna mana abin da zai gudana a ranar alkiyama na ƙetare mai ainihin siratsi. Masu imani za su ƙetare gwargwadon ayyukansu na alkhairi, ma'ana gaggawar wucewar. A masu ainihin ayyuka na asha kuma wasu dama za su kifa cikin wuta, suna zuwa dama ba inda za su ce tunda ba aikin alheri. Wani kuma ya ja da ƙyar yana jan ciki, haka zai tsallake. Shine ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, hadisin Imam Muslim daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, da Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhiru man yadkhulul janna, ƙarshen wanda zai ƙetare shiga aljanna, rajulun, wani mutum ne, fa huwa yamshi marra wa yakbu marra, yana tafiya ya ja kafa da kyar, ya ja ciki da kyar, ya ja yana jan gwiwa da kyar. Yace wa tasfa'un nar marra, wuta na laso shi na janyo shi wani lokaci kamar za ta kifar da shi a wuta. Fa iza ma jawazaha, da haka zai ƙetare sirati, yana jan kafa, yana jan ciki, yana jan gwiwa.
Da ƙyar wuta na kai masa farmaki, wannan ƙugiyar na kai masa cafa, haka zai ja da ƙyar ya ƙetare. Fa idza ma jawazaha, in ya ƙetare ya kai ƙarshe, iltafata, sai ya waiga ya kallo baya. Faqala, sai ya ce tabarakallazi najjani minki, kai albarkatan Allah sun yawaita da ya tseratar da ni daga wallah. Ta yaya ya tsira? Shi ba mamaki yake. To wahalar ta kai gaya, ta wuce hankali. Shi yanzu mamakin shi ma ya aka yi na sha. In ya kalli baya ya ce kai lalle fa wannan sai Allah, Allah ne kaɗai ya tseratar da ni daga nan. Laqad atani Allahu shay'an, Allah ya yi min abin da yayi, ma atahu ahada min al-awwalin wal akhirin, abin da ba a ba wa kowa ba daga mutanen farko har ƙarshe. Wato yana ganin shi abin da aka masa shine ƙarshe, ya fi kowa sa'a, ba wanda aka yi masa wannan gatan irinsa tun daga farkon duniya har ƙarshe. Saboda da yadda ya sha ya san ya ji jiki, ya ji jiki, ya sha wahala. Saboda haka yanzu dai yana barka barka kenan. To saboda haka wannan yana daga cikin mawaqif, ma'ana zango da za a tsallake, duk sai a shirya, kowa ya tanadi, duk wannan sai an gani ranar alkiyama, ba makawa, ba makawa sai an gani. To amma dai ana magana ayyuka ne ko? Gwargwadon yadda za ka samu kanka a wannan yanayi, gwargwadon abin da ka aikata na alkhairi. Kana so ka samu sauƙi, to baga ta zama ba, sai me? Ba bacci, ba hutu, sai aiki. Don me? A samu sauƙi. Wannan abin nan gumi da zai shanye wasu mutane, kai ka dan samu sauƙi. Ranar da za a saukar da ita dab da kayukan mutane, kasan in an zo tsallake sira, in an zo awo, in an zo kaza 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 kaza, a wannan yanayi ka yi abin da insha Allah ta'ala dai ana fata a samu sauƙi. Shine maganar. Amma muna ta sharar bacci tun ƙarfe 8 9 muna kasuwa, ba mu dawo sai ƙarfe 6. Mun zarce mun tafi wajen dandalin kasuwa, mun yi hira zuwa ƙarfe 10 zuwa abin nan, sannan mun taho mun kwanta bacci. Washe gari ma haka, washe gari ma haka, washe gari ma haka. Ko kuma sallan mu ta azahar da la'asar da magariba duk a kasuwa muke yin su, wataƙila har da isha'i ma a kasuwa muke, dandalin kasuwa, magariba da isha a dandalin kasuwa, azahar da la'asar kuma ana cikin hada-hada. Ka san dai kai babu raka'a biyu ko huɗu kafin azahar, ba raka'a biyu ko huɗu bayan azahar, babu raka'a biyu kafin la'asar ko huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa rahimallahu ra'an sallah arba'an qabla al-asr, Allah ya rahama ga mutumin da ya raka'a huɗu kafin la'asar, banda kai a cikin wannan hadisin da ya zo na raka'a 12 da kullun za a gina maka, za a yi ma da shi a gidan aljanna, banda kai, ba harka kasuwa, sana'a, ba lokaci. Yanzu abin da ake ma ja shine fatan da ake a zahar din ma ta karɓi daidai, la'asar din ma ta yi daidai daidai, tunda babu mu ba masallatai a kasuwanninmu. Sallah ake abin nan a hanyoyi, a lunguna, a bakin shago, abin nan kana hango inda ake sallar, kana ka riƙe kana leƙowa ka ga me ma aka yi tukun, sautin ma ba dole sai ya iso ka ba, ba haka ake sallah kasuwa ba. To yanzu wannan sallah ya kake ganin ta? Kuma kullum sai an je kasuwa kwana 360 ba fashi. To yanzu ka shirya wa wannan sallar taka ta kasuwa. Asuba ce kadai za ka yi ta a gida, ita kuma idan ka ɗaya a buɗe ɗaya a rufe, saboda dama a galabaice kake, ka yi ni ba hutu, ba haka ba ne? Yau ana cewa salamu alaikum, an ɗaura mi'ara, kana haka so kake ka silale ka je ka ba tashi sai ƙarfe 8:30. Dama iyali ba za a tashe ka ba, ba zikirin safiya na yammaci kana kasuwa, dama ba zikirin bayan la'asar ko magariba. Saboda ka gaya min aikin da ka yi a duniya wanda an je lahira za ka ɗan samu. A gaya min da Allah. Eh, zumunci fa, sada zumunci. A to ai ba harka ta yawa, babu lokacin zuwa sada zumunci, sai lokacin in an zo bikin sallah, shi kuma kwana ɗaya ne ko biyu. Yaushe ka kewaya ka ga yan uwa? Waya kuma ba lokaci, an shagala. To ba sada zumunci a je shi a gefe. Salloli dama ba magana su. Azumin watan Ramadan ba lokacin da ake cin kasuwa irin ta. Ina yan kwari, ina yan ƙofar wambai, yan abin nan, yan tufafi, yan takalma, yan abin nan, ko ina yan lemo da yan kayan marmari. Ramadan a za a ci kasuwa. Ina masu yan kaji da yan kwai. Saboda haka Ramadan lokacin, ko ba haka ba, ba lokacin abin nan kasuwa, lokacin ake dan samun abin da za a tara, ko ba haka ba, season.
Saboda haka an shagala da kasuwa. Akwai ibada? Ina zikiri, ina karatu alkur'ani, ina nafilfili? Kasuwa ta cinye su, sana'a ba lokaci. To me ya rage kenan? Aikin hajji ko umara. Wani da muka haɗu da shi a umara, to na ga yana haɗa kaya kwana 5, an yi huɗu na biyar. Na ce aka yi ce ai ka san ba lokaci, akwai harkoki. Wallahi ba lokaci, ba zai iya sati 2 a Makka ba, ba zai iya ba. A Madina kwana 2 zai yi, in ya sauka zai fara zuwa Madina ya yi kwana 2, in ya zo Makka ya yi kwana 2, a na uku ya wallahi abin da ya faɗi, ka san ai ba za a iya zama ku abin nan ba lokaci. Wallahi abin da ya faɗi kenan, ba zai iya kwana 14 ba. In ya karkare ya yi kwana 5, a na shida duk abin da zai yi dama zai dawo. Sannan za a je aikin haji international ake zuwa, dama ƙayyade ne, yawwa, sai ko nawa za ka biya, kwana 6 nake so, a na bakwai na dawo gida. Tunda za a fita 8, 9, 10, 11, 12, ko aikin haji kwana 5 ne, da ranar zuwa da ranar dawowa, 5 ga 3 8, duk sati guda. Duk inda za ka biya, da Allah kwana 7 nake so, abu zai yiwu a ce zai, saboda haka kwana 7 an shiga an fita. Me ya rage? Saura me? Zakka. Zakka, ku gaya min ɗan kasuwan da yake ba da zakka yadda Allah ya faɗi, yadda shari'a ta ayyana, ku gaya min shi. Yanzu za ka kira a cikin tafukan yatsunka wanda ka san su sun kai cikin tabin nan, yan kasuwa attajirai da suke ba da zakka yadda Allah ya faɗi. A'a, ana ba da zakka dai, tunda ai hikimar zakka din meye hikimar ta? An faɗi dalilin zakka shine domin a kawar da talauci. To kuma duk yan kasuwa attajirai zakka da suke bayarwa mafi ƙololuwa 50,000. To ka ba talaka 50,000, yayi mai da 50,000? Gaya mun yayi mai da ita? Ya gina gida, ya yi jari da 50,000 a wata kasuwar? Ha? Wahalhalun da yake kansa ma ya ishe shi. In 50,000 ka bai su 10, in ya dawo gida ya kalli ba hatsi, ba kaza, ba kaza, ba dama dan 50,000. To mutum na ake ba 50,000 cikin zakar? Sai wane da wane, sai wane da wane masu daraja ta ƙololuwa. Amma ragowar kuma abin nan dama 5,000 ce zakar, 5,000 za a baka, 3,000. Haka ake malam abin nan, dubun sani ai, duba haka ake ba, ko gaya ba haka ake zakar ba. Zai fita da miliyan 5, zai fita da miliyan 15, amma wallahi tallahi miliyan 15 da 15,000, 5,000 zai raba ta. Dama yana da list ɗinsa, yana na ajiye shafi 5, shafi 7, sai a duba a ce kuma talaka Allah sarki dama yana jira, yana cikin list 5,000 da 15,000. Saboda haka zai zo gaisuwa, ya san lokacin da ake zakka, sai a abin nan a kidanya, a jejjera ko a sanya envelope, ga sunan kowa an kasa. Masu daraja 50,000 50,000, sai 30,000, sai 20,000, sai 10,000, sai 5,000, duk an kasa. Dama haka yake a list. Saboda haka duk wanda ya zo an gama lissafawa miliyan 15 fa, amma wallahi haka zai kasa ta, miliyan 15 haka zai kasa ta, 5,000 5, 15 5. Ɗan Najeriya ya baka kai mai da 15,000 ka sai me? Saboda haka in ka zo a jefa ma ambulo 5,000 ko 15,000, kuma ana so ka duka ka ce Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara jikan magabata, Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya. Shi kuma ya ɓata rai ya baka 15,000. Ba haka ake yi ba? To rukunan musulunci guda biyar an ƙare su. Ka gaya ba aikin da yi, bai yi umra ba, bai yi aikin hajji ba, bai sada zumunci ba, bai yi zakka daidai ba, sallah dama rabi da rabi, azumi gashi gashi. To an tara amma dukiya da ita za a tafi lahira. Ita lissafi za a yi, aikin ka za a tambaya wanda ka yi, wanda muka lissafa aikin alkhairi ko babu su. Duk yayin da aka yi sallar, watakila irin hadisin nan, sallar dama in ka yi ta mataki mataki ce, ba wai haka kawai don ka yi sallar kowace za a karɓe ta ba, wata ma ba za a karɓa ba, wata kuma a cikin 10 a baka lada ɗaya, wata a baka lada biyu, wata a baka lada gwargwadon azumi. Ko dama ga yadda yake ana azumi, kuna ganin dai kasuwanninmu yanzu in ka shiga kasuwa, kashi 60 daga cikin wanda suke kasuwa mata ne. Ba mata ba ne kashi 60 customers din, kashi 60 mata ne. Balma wannan bana so in yi mubalaga in wuce kima, amma kashi 60 wannan ba za ku ja da ni ba, mata ke shiga kasuwa kashi 60, 40 ne maza in yi yawa. In kuma za ku yadda ma mu ce kashi 30 ne maza, 70 mata ne. Ba haka ba ne? A Saboda haka wannan ta zo, ya hajiya, ya ake ciki, ka yi abin da ita, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, kana azumi, mata nawa ka yi abin nan da su? Ha? Ko mata, ka san dai irin matan da ke shiga kasuwa, wata kirjinta a waje, wata bayanta a waje, wata tana kai Alhaji ai mun rage, kana ce kai da Allah hajiya kaza kaza, ko an shiga abin, ai customer ce, an saba da ita, ba haka bane? To saboda haka shi wannan din ya zai ya azumin ka da wayannan matan da kuke hulɗa da su, ana ta sakin baki haƙora da matan mutane. Don Allah ya azumin yake? Ha? Gashi sallah ba a yi ta da kyau ba, dama ba nafila, sannan azumin duk matan nan sun ciccige abin sun gugutsire, ba haka ba ne? Kai in ana faɗan abubuwan sai ka ce illa lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya za a yi abu haka yake? Alaikum assalam. A'a, ka bari to Allah, karka goman ƙarshe ai nan ake cin kasuwa, duk mun sani ai. Ai goman ƙarshe wani yana itikafi, wani yana ƙiyamun laili, wasu kuma suna lissafi. Abin ya rikice, yanzu an zo dab kasuwa ta kusa tashi, saboda haka ido ya rufe, kaya suna ƙara. Kasan yanzu akwai kayan da ba za a buɗe su sai Ramadan, saboda haka wasu kuma sai dab da ƙarshe ma, domin lokacin za a fara tamama ake cewa ko yaren 'yan kasuwa, goman ƙarshe. To duk haka za a ƙara rayuwar. To ka gaya mun inda aka me aka sai aka yi me kenan? Ha? Ina aka ci ribar? Shikenan ta ƙare a haka? Sannan kar ka manta fa matansa uku a gida, ‘ya'ya kuma dama 29, duk fa bai san halin da suke ciki ba. Mata uku, ‘ya'ya 19 ko 29, duk fa bai san halin da suke ciki ba. Shi kawai wannan harkar ce a gaban shi, wannan wayancan ba ruwan shi. Duk haka ake yi. Sannan kuma yanzu jira ake a tafi wannan abin da muke ambata ranar alkiyama, a je a tsaya a gaban Allah, a auna ayyuka, a ga me aka aikata, a ƙetare sirati, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Saboda haka kowa dai ya shirya dai gwargwadon yadda ka shirya, gwargwadon yadda zaka samu abin da ke gaban ka. Saboda haka za a yi awo ranar alkiyama, ko za a ƙetare sirati ranar alkiyama, shine abin da mu karanta yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu labari game da wanda zai ƙetare sirati da ƙyar, amma yana barka barka. Sannan malai ce wan naru wal jannatu haqqun wa huma mawjudatani la fana'a lahuma. Abu na gaba, sannan kuma in an tsallake sirati sai a je wanda ya fada wutar jahannama ga ta nan ya fada, wanda ya samu ya ƙetare ga aljanna a gaban shi. To su ne abin da malam zai ambata nan gaba. Bayan an gama wayannan mashahid, wannan zango zango na kiyama, kuma abin da ya rage shine shiga wuta ga wanda ya shiga da shiga aljanna ga 'yan rabo wanda Allah zai ba su rabo da gidan aljanna. Allah ta'ala ya sanya muna daga 'yan gidan aljanna, ya ba mu ikon aiki na ƙwarai, ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya tsare mu daga azabar wuta, ya kare mu, ya sauƙaƙe mana al'amuran kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci ya zamu dakata anan. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.